Wannan uwar yin da feleke daga ina? Na ga tun ɗazu wani kwankwasa take yi.
Ai ke ma kiya faɗa, tun ɗazu da aka kawo amarya take ta fama rawar kai.
To me take har yanzu? Ko a nan dai za ta kwana ne?
La ke banza, ƙanwar ango ce fa.
Ko da na ji dai, ai rawan kan nata yayi yawa.
Shikenan, mun gode. Za ku iya koma. Malama Nuratu, kika ce min tare kuka tafi. Yanzu kuma ga uku daga cikinsu sun ce min ba tare kuka tafi ba.
Eh, mantuwa ne. Da ke an kira ni a waya sai na tafi falo na je na amsa wayar. Wannan shine ya jawo jinkiri har suka riga ni fita.
Shine daga baya kenan bayan sun fita ke ma kika zo kika fita? Girma mai shari'a, ina son kotu ta gayyato min Bala mai gadin gidan Amma.
Idan Bala ya ji, ya gabatar da kanshi a gaban kotu.
Malam Bala, a lokacin da ƙawayen marigayiyar Sadiya suka zo fita daga gidan, kai kana ina?
Ina bakin ƙofa, wurin gate. Asali ma kafin su fita, sai da muka yi magana.
‘Yan mata a dangare, a ran fito za ta fi? Gaskiya ne, ango ya zo ku yanzu dole a baki ya huta da kujuba kujuba. To Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Gaskiya ne, kuma Allah ya nuna mana ranar da za a yi naku. Allah ya kai ku lafiya. Allah ya kai ku lafiya. Rayuwa kuke nan. To Allah shi rufa mana asiri. Wayo Allah. Allahu akbar. An tafi. Allah ya jikan maza. Allahu akbar Haruna Uji kan ba yi ka ba duniya. Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Bayan ka rufe ƙofar kuma ina ka je?
Ba inda na je. Wurin zamana na koma na zauna.
Malam Bala, tun da ka dawo gurinka ka zauna, akwai wani wanda kaga ya zo ya wuce ko kuma ka ji wani motsi wanda baka yarda da shi ba?
Gaskiya babu wanda ya wuce, kuma ban ji alamun wani motsi ba. Babu wani motsi da na ji wanda zai nuna alamun rashin yadda.
Na gode Malam Bala. Za ka iya tafiya.
Na gode.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu da ta bani dama na ƙara wa Nuratu tambayoyina da na fara.
Kotu ta baka dama.
Na gode.
Kin ce kin fita, gashi kuma mai gadi ya tabbatar mana da cewa bai ganki ba. Maganar wa za mu ɗauka kenan?
To, ni dai na san na fita, ko da ya gani ko bai gani ba.
Shikenan Malama Nuratu. Wane ne ya sanar da ke rasuwar Sadiya wanda har kika sanar da mahaifiyarku tun kafin shi kansa Ammar ɗin ya faɗa wa kowa? Tambayar ki nake yi, kuma ke kotu take saurari.
Saboda ni ce na kashe ta.
Ke kika kashe ta?
Ƙwarai kuwa ni ce na kashe ta. Da kaina kuma da hannuna.
Ya mai shari'a, ƙarya take yi. Ta faɗi haka ne kawai don ta kare ni. Ni na kashe matata da hannuna.
Ƙarya kike.
Ba gaskiya ba ne ya mai shari'a. Wallahi ba gaskiya ba ne, abin da ya faɗa ba haka ba ne. Na rantse da girman Allah ne na kashe ta. Ni na kashe ta.
Ki wa kotu bayanin yadda al'amarin ya kasance.
Tun daga lokacin da na ji cewa yayi Ammar ba ni zai aura ba, na shiga cikin damuwa matuƙa. Musamman ma ranar da Sadiya ta fara kawo ziyara gidanmu. Amma na yi ƙoƙarin ɓoye halin da nake ciki. Tabbas na shiga damuwa don na kasa controlling ɗin kaina. Hakan ya haddasa min matsala. Na ɗauka duk wannan abubuwan da yake faruwa, babu wanda ya gane halin da nake ciki. Kawai ba zato ba tsammani, Umma ta tambaye ni me yake damuna.
Nuratu, dole akwai abin da ke damun ki. Amma na sani na ƙyale ki ne saboda na san akwai abin da zan fahimta a ciki. Amma hakan ya faskara, Nuratu, me ke damun ki ne?
Umma, babu wani abu da yake damuna. Kawai dai.
Dole akwai abin da ke damun ki, Nuratu. Kada ki fara min ƙarya wanda a baya ba kya yi. Nuratu, kar ki kasance mai ɓoye min wani abu. Ba ki da kowa da ya cancanci ya san matsalar ki kuma ya miki maganin ta. Face ni ɗin nan.
Haka ne, amma ba ni da wata damuwa. Idan kika tursasa ni, sai dai in faɗa miki ƙarya. Na gaya miki babu wani abu da yake damuna.
To shi kenan.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Bari in je in ɗaura alwala zan yi sallah. Ba komai, kar ki damu.
Akwai abin da ke damun wannan yarinya, akwai abin da ke damun ta. Kai dole ma tana da damuwa. Ni na san kawai Nura ta ɓoye min ki. Ba za ki gaya min ba ne, amma na san akwai damuwa. Akwai damuwa.
Kai? Yanzu kenan har an fara fahimtar damuwata? Har Umma ta gane abin da yake damuna? Tun daga wannan lokacin, na ɗaukar wa kaina alƙawarin canza duk yadda za a gane ina cikin damuwa. Duk da na san ƙarfin hali nake yi, amma na daure ta yadda ba za a taɓa gane halin da nake ciki ba. Har izuwa ranar da aka ɗaura wa Yaya Ammar aure da Sadiya. A ranar ne na ɗaukar wa kaina alƙawarin kawo ƙarshen matsalata da kaina. Duk da wani sashi na zuciyata tana hana ni aikata hakan, amma ina na yi nisa akan cikar burina akan abin da nake so na aikata.